Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an saukar da wannan jami, lokacin an saukar da wannan jami, tana wato tana da dumi-duminta. An saukar da wannan jami. Wannan jami ana cewa farko, ai kusan wannan jami.
والنجم إذا هوى.
Ɗaya.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Biyar zaka kawo.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Wane ne?
علمه شديد القوى.
Ya ishe da haka. Wannan sura an saukar, sai shi wannan yaro Utaiba ɗin mai rashin kunya, kuma wansa fa shine Utuba ɗin, amma one very gentle. Waɗannan biyar duk su musulunta, amma wannan shi ya mutu, ya mutu ɗan wuta. Sai ya taho, baban ya ce, "Je ka gaya masa, je ka cusa mishi bakin ciki, je ka cusa masa bakin ciki." Wannan darasi yana nuna mana idan ɗa zai yi abin da babu kyau, uwa ko uwa ko ɗa zai yi abin da babu kyau, uwa karki yadda ki encouraging yaro ya je ya aikata. Ko zai yi ma kishiyanki, akwai ya da za ta dawo gida, in ta dawo gida wata ma sai an sake ta. In ta dawo gida, baban na da mata uku ko mata biyu, sai ta ce, "Bari ni zan je in so kale kishiyar mama." Sai ita uwan sai ta ce, "Yanzu in na je, yanzu in na yi magana sai a dawo kaina, amma ke kije kije." Rasa kunya kenan. Da ta zo, in ta ga dama sai ta taka wani abu ko ta ture wani abu ko ta balla wani abu, sai su haɗu su mata kesa. To karki yadda da wannan. Saboda haka Utaiba sai ya taho tinkis tinkis ya shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai yan uwa ne. Saboda haka sai ya shigo, yana shigo ya samu manzon Allah yana zaune. Sai ya ce, "Na kafirce ma wannan jami iza hawa, na kafirce. Summa da na fata dalla." Wannan kalma da aka ce mala'ika ya kusanto da manzon Allah sallallahu, sai manzon Allah ya kusanta, sai suka tashi suka tafi uriju ila sama'i duniya, ba haka ba? To sai ya ce, "Na kafirce ma summa da na fata dalla, na kafirce. Kuma yarka ba na son ta, ba na son ta, ba na son Ruƙayya, ba na son mai son ta, ba na son babanta, ba na son mai kama da kai, don haka ba na son ta." Sai ya tofa ma manzon Allah.